Annaban Allah, hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Anas bin Malik, ya zo hadisin Abi Huraira, ya zo hadisin Abdullah bin Amr bin al-As. Anas yake cewa zan gaya muku ne hadisi, ba wanda ya ragu cikin sabon annabin Allah da suke raye da zai gaya muku shi, ne kaɗai ne na ragu. Ya ce annabin Allah ce yana cikin alamun tashin alƙiyama za a ɗauke ilimi, ko ilimi zai yi ƙaranci. Ana nufin ilimin addini, wanda in ka duba wato ilimin da ake magana, ilimin addini, ilimin tarbiyya, ba kawai ka je ka jefa yaro a islamiyya haddace alkur'ani cewa shikenan kana ka sa yaron ka ilimin addini ba. Ai cewa Allah ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum Naran.
nara.
Annabin Allah ce za a ɗauke ilimi, ana nufin ilimin addini, ilimin tarbiyya, ilimin sanin Allah, sanin manzon Allah da zai gaya wa mutum aljanna, ya kwaɗaitar da shi aljanna, ya tsorace shi, ya gargaɗe shi, ya abin nan ɗinsa daga wutan jahannam, kamar yana ganin ta a gabansa. Annabin Allah ya ce akwai lokacin da za a ɗauke ilimin ko kuma ya karanci, wanda ya yi bayani a hadisi Abdullah bin Amr yadda za a ɗauke ilimin. Amma dai nukɗan da muke so, ya ce sai jahilci ya bayyana, ko jahilci ya tabbata, ko jahilci ya yaɗu a cikin al'umma. Sai me zai biyo baya? Ce za a yawaita shan kayan maye, shan giya. Kaga kenan menene aka rasa aka shiga shaye-shaye?
Ilimin na addini.
Ilimin addini.
Allahu akbar.
To wallahi wannan ita ce tarbiyyar. A tsaya akan yara, ba mu hana a tsaya yara su yi ilimi na sana'a, su yi zurfi a ciki. To amma duk lokacin da aka yi sake, yaro bayi da wannan karantarwa na addini, to ba abin da ba zai iya faɗawa ba. Akwai inda na taɓa yin aiki. Wata makaranta ce ta 'ya'yan masu kuɗi. Saboda haka abin da suka ga dama suke yi. Ana kan ƙoƙari lokacin sallah yayi in ce musu mu je mu yi sallah. Akwai yaron da ya sami kaɗan ja hankalin su, ja su a jiki. Ya ce a kasan Turai aka haife shi. Ya ce shi yanzu fa shaye-shaye ya zama jikinsa, ya zai yi? Kenan wannan mataki na farko kenan. Ya zamana an ɗora su akan tafarkin addini. Na biyu, abokanai.
TV3, tafarkin rayuwa.